Tajriba da ya bayyana shine mace takan iya sa mijinta ya fara koma karatu.
Mm.
Inda za ta dage ta yi shine ba ta umarce shi ko ta sa shi ba, amma da ita da 'ya'yanta su koma karatu.
Mm. Mm. Mm.
Saboda shi yaro a buɗe yake, zai zo ya ce abba koyan wannan, gyaran wannan, faɗan wannan, ya wannan abun yake. To shi kuma namiji baya karɓar ƙalubale,
Na'am.
baya karɓar ƙalubale.
Na'am, na'am malam.
Za ga wannan sai ya sa shi sai ya fara zuwa, sai ya fara zuwa.
Mm. Na'am.
To idan ya zamanto ta fara da ita da 'ya'yanta suna karatun,
Mm.
to za ga cewa zai fara tunanin cewa bari ni ma in fara saurara, saboda in ba haka ba kai waɗannan kar su ba mu kunya, 'ya'yana su ban kunya ciki.
Na'am. Su gaskiya ne. Na'am.
Abu na biyu shine abokai suna ɗaya daga cikin mafi girman waɗanda suke sawa a je wajen karatu.
Na'am. Na'am.
Idan wajen shashanci suke zuwa su tattaru ko ba wajen kawai hira da waye, ta yi ƙoƙari wato yanayin in akwai abokinsa wanda yake da irin wannan abun, ta yi ƙoƙarin alaƙar su ta ƙara ƙarfafa da wancan abokin
Mm. Na'am. Shi wanda yake kula da harkar karatu kenan.
wanda yake kula da harkar karatu, shi ma wannan sai ka ga ya shiga wannan.
Na'am.
Amma in ya zamanto abokansa duk gaba ɗaya ba su damu ba, to ba za ta iya juya shi ba, ya zamanto ya je ya karatu ko ta gamsar da shi.
Mm. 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 Na'am.
Abu na uku wanda shi ma muhimmi ne, idan ya zamanto akwai malami da ya zamanto ta san shahararre a garin, wani lokaci sai ta haɗa wannan 'ya'yan nata da wannan malamin, ko ta ɗauke su ta ce tana son ta je wajen malamin nan saboda yadda yake da'awa da waye, wannan yaran watakila zai ɗan yi musu addu'ar albarka, ko za ka raka ni, ko za mu tafi tare, ko za ka kai su misali.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm. Okay. Mhm. Mm.
To in aka je ɗin sai zamanto wannan dalilin sai malamin ya san shi ko ya san 'ya'yansa.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
In a ce misali ta je wajen malamin shi ya ƙi zuwa, ya musu addu'a, ya musu addu'a, yaran nan sun yi addu'a, za ta iya gaya malamin cewa ina so ka ce wa yaran nan, ba ita ba, cewa ina so in ga mahaifinku, gaskiya na ji daɗin yanayin yadda suke.
Mm. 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 Mm.
Yaran zo su ce abba malam wani kaza ya faɗa, ita ke kuma sai ta ki ƙarfafa, wallahi na tambayar ka ya ce ya yi sha'awar yaran nan, ina ma zai ga babansu.
Ya tambaye ka ya ce. Mm. Mm.
To wannan dabara ce.
Na'am.
Amma ba mace bai kamata zo ta ce baka karatu, baka damu da karatun addini ba da waye.
Umarni. Mm. Mm. Jahilin banza ko kaza, na'am.
To wannan kamar wato ƙalubalanta ce.
Mm.
Don haka ƙalubalance shi kuma zai iya yin abin nan.
Mm.
To in kuma akwai iyaye, wani lokaci mutum ya taso ne a irin tasowarsa kan cewa ba damu da ɗora shi akan wannan harkar karatun ba, ko kuma an ɗora shi an takura shi, an sa shi karatun ya fita daga ransa.
Na'am. Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Saboda haka wannan sai mutum ya zamanto ya kula. Waɗannan dabarun ta ɗan kula da waɗansu, ta yi tunanin waɗansu, don Allah ya taimake ta sai ga cewa ta yi wannan, ta yi wannan, ta yi wannan, kuma ta yi ta ƙoƙarin caccanza salon yanayin yadda za a yi.
Mm. Mm.
Allah subhanahu wa ta'ala ya dube ta, sai ga cewa mijin insha Allahu ya ɗauko hanyar karatu.
Na'am. Mm. Na'am.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.